Har gobe ba wanda ya kasa fahimtar jama'an mu irin ɗan arewa. Mutum an ba shi dama ya shekara da shekaru ya kasa muku komai. Ya koma kuma da shi da ku za ku riƙa complaining batun ga dama Allah ya ba shi. Ba abin da za su iya ma. Haka suke da reality, mu faɗa kanmu gaskiya. Akwai wanda ya taɓa zuwa masallacin nan a nan gurin ya hau ya zo ya dinka bambami cewar akwai issue na scholarship ana bayarwa, musulmi sun ƙi zuwa. Shi yana gurin ko PTDF yana gurin. Na faɗi magana na zan fito da ita a fili. Ya ta faɗin magana. Dole al'umma musulmi su fito don yana gurin, wani ne a gurin. Amma al'umma muka ce mun gode, muka tura masa al'umma musulmi, ba wanda ya samu har yau. An kira shi tun yana ɗauka waya ta, yana ɗauka waya ta. Ya ƙi, kuma ba wanda ya samu, kuma babba ne a gurin. Wannan shine one of our problem. In ka samu dama ka taimaka al'umma malam. Kawai ka samu dama ka taimaka al'umma. Wanda za ka samu aiki a gurin kan aikin gurin ka samu ka ba mutane dama su yi aiki. Amma ka zo mu ne mutanen mu, mutum ya samu aiki babba sai ka je yana ce da kai wai akwai tsare-tsaren da za a yi, ai za a yi kaza, ku bari sai nasiya nasiya taka ce. Malam za ka yi abu kawai ka yi abu malam. Daga baya a gyara. Kawai za ka yi kai babu duk wanda yake kawo maka uzuri ƙarya yake. Na faɗi kalmar nan, duk wanda zai zo wai ya samu dama babba yana kawo maka wani mai uzurin da ba zai ɗauka ku aiki ba, ƙarya yake. Dan yana ɗaukar ire-irensa. To kuma duk mutumin da ya samu dama ya taimaka mana. Ka samu dama, ka samu opportunity, ba ruwanka da kowa. Shikenan matarka ta zama dim kamar tumatiri. Shikenan kai ta yawo a gari, ran da ka zo ta kwaɓe ma sai ka fara ka ci ana cin mutuncin arewa. Fatan ka samu damar kaƙi. Muna ta kallo gashi. Wani yana nan an ba shi dama ya kusa shekara 7 ba abin da yi. Overnight wani ya samu damar, irin damar sai ya same ta wata 2 ya ɗura mutane sun kai 3,000. Kuma an zauna ba abin da ya faru. Shi ya ƙi yana ta turanci. Ai ka san sai an bi ƙa'ida, wace ƙa'ida? Kai ne ƙa'idar a tun da aka ɗauki mulki aka baka, kai ne ƙa'ida. Malam za ka taimaka mutane, ka taimaka mutane kawai. Ko kuma ba ku iya gane wanda ya taimaka muku. Shi ne babban problem ɗinku, ba ku gane ma wanda ya tsane ku. Mutum ya samu dama, 'ya'yanku ba samu aiki ba, ba su je makaranta ba. Kawai saboda zai ba ku naira 2, naira 3, she ku ta ihu sai wani. Ba wani taimakon da ya muku, ba muku komai ba. Sai ya jira ku sai bayan shekara 4 ko 8 sai kuma dawowa ya ce dalla ku zaɓe shi ba ku fahimce shi ba ne. Wace fahimta za a ma? Ga dama ka samu. To abin da nake kira duk mutanen da suka samu dama su yi amfani da ita. Dama ce in ka samu kai amfani da ita. Duk mukamin da aka baka, ban sani ba nan gaba nan za a samu wasu masu ƴan mukaman. Ku samu ku yi. Mutanen mai suna karatu yanzu, yanzu ana karatu. Duk wanda ya ce wai arewa ba sa karatu yanzu ƙarya yake yi, ana yi. Dan an ta wannan ɓoye-ɓoye, ai wallahi mutanen ba su an yi karatun. An yi. Ni kaina ban san CV nawa ne yake hannuna ba yanzu. Ni Alaramma. Ban san CV nawa ne yake hannuna ba. Da haka jama'an mu sun yi karatu sun yi. In za a ba su aiki mai a ba ko duk wanda ba su aiki ba su aiki malam. Kawai ba wani magana wani surutu, ai wallahi babu wani surutu, babu wani magana surutu. Ko kuma har na aiki malama. Kuma ƙarya ne, aikin yana nan akwai shi. In ba za a bayar ba kuma ta ƙarƙashin ƙasa ana cinye kuɗin. In ya aka yi ka zo ka ci baka da aiki kuma ka zama ɓule ne. Da can kana ɗan siriri yanzu ka zama mai fankame mai matarka ta zama fanka ka zo ka ci ba aiki. That's the reality. So dama ce mutane wasa yi. Muna da wani, akwai abokinmu kwanan nan ya rasu, sai da ya rasu sai ga mutane sun fi 200, kowa na zuwa ce shi nema masa aiki, kuma ƙaramin ma'aikaci ne ya samu dama ya yi ɗin.
Amma mutane sun samu dama ba sa yi, ba sa komai, kuma kuna ta kallo. Mutum sai ya zo kuma gobe sai ya dawo ya ce ku zaɓe shi, sai ku je ku ce a to shikenan, sai ku ta ihu, ai namu ne. Ba ya son ka ai, ya hana 'ya'yanka aiki. Za ku zo ce da kai wai har yanzu ba a samu dama ba ne, problem ɗin wai dama ce wai ba a samu. Yaran arewa sun yi karatu yanzu, ba da ne ake cewa ba a karatu ba, yanzu an yi. An yi. Likitoci ma yanzu ba mu san yadda za mu sa su ba. Suna nan da yawa kaca-kaca. Kuma suna nan suna ta karatu, kuma za a ci gaba da me? Da yin karatun, amma in sun gama a nema a ba su aiki. Sun nemi aiki a ba su aiki, akwai aiki. Tun da har yanzu mun ji ana kama ghost workers, ko ba a kama? Aka kuke gaya mana a rediyo, ku zo ku ce an kama ghost workers guda 5,000. Ah, to aka ce an kama ghost workers 5,000, kun san me ake nufi? Akwai wanda kenan ake zuwa aka ce wai ana karɓar albashi da ko ba sa aiki. To in an cire su a sa masu a sa wasu mana. Kai kuma mutum ka tsaya a gurin ka kasa komai. Mu gaya kanmu gaskiya ba. Saba inda za ka je duk wanda ka zo kai kana ta murna ai yanzu gashi alhamdulillah mun yi shekara 8, Allah ya sa ba a banza muka yi ta ba. Tunda kawai abin da muka kare yanzu muna ta zagin junanmu. Allah ya tsine mu albarka, kai ma Allah me. Wannan shine shekara 8 ɗin da muka yi muna tsine a junanmu. Allah ya tsine ma, kai ma Allah ya tsine ma. Shi ma sai a dubi malami sai a ce shi ma Allah ya tsine masa albarka. Sai ɗaliban su ma su dubi malamin su tsine masa, shi ma ya dubi ɗaliban su ya tsine masa albarka. Mu dubi wancan mu tsine a juna, babu abin da muka cimma a shekara 8 ɗin bayan wannan. To su kuma wayancin ba su ba ne, ɗan damar da suka samu sun yi me? Sun yi amfani da ita, ko ba ku yi ba. Mun gani a Abuja na yi. Mun gani dama ce ai. Kai ma ka samu dama ka yi amfani da ita mai. A ƙa'ida a gwamnatance in an ba ku minista, shugaban ƙasa yana nufin ya sallame ku, ko ba haka ba ne? Minin ku je ya ba ku ɗin abin nan da ake yi. Shi yasa idan ba haka ba ne me yasa ake cewa wai sai an in arewa ta yi kudu ta yi, in abin duk iri ɗaya ne. Arewa ta yi sai kudu ta yi. Me ake nufi arewa ta yi kudu ta yi? Kowa ya mora kenan. Ashe in naku yi ana nufin me? Ku mora. Ba wani magana wani kama kama, kawai ku mora malam. Duk wanda zai zo ya gaya maka wani kama, ba wani kama kama malam. Babu wani abu malam. Dama ce mu ma ku ba mu namu. Eh, ba mu ce ka ba mu kuɗi. Yaran mu su samu aiki. In za scholarship ne aka samu dama a me? A tura su je su yi karatu, ko shi muke faɗa. Eh, shi ne damar. Kuma a babu kwangila mai kuɗi. Kana magana da kanka zan yi addu'a.
Mata a garin nan sun samu dama sun nuna wa 'yan arewa yadda ake amfani da dama, mata wanda ba 'yan arewa. Amma still daga baya wasu live a NTA sun gagara amsa tambayoyin da aka musu. Amma still daga baya 'yan arewa wanda muke magana sun gagara gane cewa dama ake amfani da
Sun sani.
Malam, wasu an na manta na ba su takardun yara, sai na yi tafiya ake tambaya na, sai in tuna. Sun ce a kawo na kai ba kai. Ni ma na manta na bayar.
Ni na ce suna nan, sun ban san yawansu ba. Suna nan ana ta kawo min. Ka san da an ce kai liman ne an dinka kawo masu kenan. Dole zai ta aka rabu kallawa gashin an samu aiki. Ban san mu ma ba mu da aikin ba balle wasu. Ne ka je ka ba mu. Kai ku ƙyale ni kun ji. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.